جيد. أعوذ بالله السميع العليم من اللعين الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وهول الشهوات إلى جنات القربات. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wunin mai tarin alkhairi da albarka na Talata, daren Laraba, 2 da watan Safar, wata na biyu a kalandar Musulunci, shekara 1400 da shekara 46, wanda ya dace da 6 da watan 8, watan Agusta, miladiya 2024 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke gabatarwa a kowane mako a wannan masallacin na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Tsimitau a wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Nijar, wanda wannan shine darasi na 98, ma'ana darasi na 102 a jerin darussan da muke gabatarwa a mako. Muna nan a cikin wannan sura ta Bakara, wanda shine darasi kusan na 94 a cikin wannan sura ta Bakara, ko ya kasance da bakwai a Bakara kenan ko? A daidai aya ta 286 muka tsaya a wancan satin. Mun fassara faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. Yau za mu tashi aya ta ƙarshe a cikin wannan sura in Allah ya yarda, wala Allah mu samu jumla guda ɗaya ko bi mu fassara a cikin. Muna fatan Allah ya sanya Alƙur'ani ya cece mu a ranar tashi alkiyama. Aran aya ta 286, sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa: La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa 'alayha maktasabat. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Allah ce: la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala baya ɗora wa rayuwa face sai abun da take iya ɗoka. Wannan ayar mun riga mun karanto cewa daga cikin abun da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da ita, kamar da wasu malamai suka faɗa na tafsiri, shine dalilin sabkar faɗin Allah, lillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfu.
لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله.
Fayaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man
يشاء ويعذب من يشاء. والله على كل شيء قدير.
Al-Imam at-Tabari alaihi rahmatullahi ta'ala ya hakaito a tafsirinsa da al-Imam al-Qurtubi da al-Imam Ibn Kathir har ma da al-Imam al-Baghawi da sauran malamai na tafsiri suka ce wannan ayar ta la yukallifu Allahu nafsan, Allah ya sabkar da ita ne bayan sabkar wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Idan kuka bayyanar da abin da ke cikin zukatanku ko kuma kuka ɓoye wannan abin, ba shakka idan aka je alkiyama sai Allah ya yi muku bincike, Allah ya yi muku hisabi akan wannan abin. Amma wanda Allah ya ga dama sai Allah ya gafarta masa, wanda kuma Allah subhanahu wata'ala ya ga daman kuma a cikin adalcinsa sai kuma Allah subhanahu wata'ala ya masa azaba. To sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, suna masu kai kukansu ga manzon Allah da ya a nema masa sassauci, cewa abin yayi tsanani a kansu. Bayan shekara ɗaya sai Allah ya sakar da wannan ayar, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, cewa Allah subhanahu wata'ala baya dora wa rayuwa sai abin da take iya dokawa. Ubangi subhanahu wata'ala baya dora wa rai face abin da ita wannan rayuwar take iya aiwatarwa. Duk abin da ya wuce ikonka a gangar jikinka da zuciya, to Allah subhanahu wata'ala baya dora wa mutum wannan abin. Jama'a mun fahimta, Qur'ani mai girma ya tabbatar da irin wannan abin da dama. Daga cikin lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya bayanin infaki, cewa wanda ake haihuwa ma ya ciyar da abin da aka haifar masa, da kuma bayanin idan mutum ya saki mace tana cikin idda, ga irin abin da za ta haihu, ga irin abin da yake a kansa. Sai Allah ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Allah baya dora wa rayuwa face abin da ya bata. Ubangiji cewa liyunfiq zu sa'atin min sa'ati, haka ne, liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu.
لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله. لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها. سيجعل الله بعد عسر يسرا.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ke cewa liyunfiq zu sa'atin min sa'ati, domin wanda yake da hali da wadata, Allah ya ce ya ciyar a cikin taskar Allah da Allah ya basa, cikin arzikin da Allah ya baka, sai Allah ya ce ka ciyar. Wa man qudira alaihi rizquhu, wanda Allah ya kuntata masa arzikinsa, ba a basa da yawa ba, Allah ya ce falyunfiq mimma atahu Allah, to ya ciyar cikin abin da Allah subhanahu wata'ala ya basa gwargwadon hali. Sai Allah ce la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah baya dora wa rayuwa ya ce ka aiwatar face sai abin da shi Allah ya baka na dama. Sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra, da sanni duk abin da ya tsananta Allah zai kawo sauƙi baya gare sa. Jama'a mun fahimta, malaman tafsir suka ce wannan kalmar ta la yukallifu Allahu nafsan, kalmar at-taklif kalma ce da malaman usul suke amfani da ita, Kuma kalma ce da tana ɗaukar akwai darussa, ko in ce fawaid masu ɗimbin yawa ƙarshen wannan ayar. Amma Allah ya taimake mu akan iya ambato daga cikin abin da malamai suka rubuta. Na daga cikin aka ce, idan aka ce at-taklif da Allah ce la yukallifu Allah, domin yukallifu masdar ne na yukallifu fi'li ne mudari, kalufa shine ma fi'il madi, yaklufu sai zama to fi'il mudari, kulfan sai zama to masdar. Shi kuma at-taklif daga kallafa yukallifu taklifan. Idan aka ce at-taklifu a yare na Larabci, ana nihin al'amru bima fihi mashaqqa, umarni cikin abin da akwai wuya a kai. Duk abin da za a ce a baka umarnin ka aiwatar, in har akwai yin zufa a cikin wannan abin, yusamma at-taklif. Ko mun fahimci karatun? Shine ma'anar at-taklif da yare na Larabci, a yi umarni na aiwatar da wani aiki wanda wannan aikin akwai wahala, akwai gurzuwa, akwai wuta a cikinsa, to sai a ce ma wannan abun at-taklif. Amma gun malaman shari'a suka ce at-taklifu shine al-khitabu bi amrin aw nahyin, shine a fuskantar da zance ta hanyar aiwatarwa, a ce wane yi ko kuma bari. Wannan shine ma'anar at-taklif. Idan aka ce kayi, to an kallafa maka wani abu. Idan aka ce bari, an kallafa maka wani abu. Ko kun bace karatun ko? Wannan taklif kin, malamai suka ce at-taklif, dora wa mutum abu, na da rukunne guda uku. Na farin al-mukallifu, akwai al-mukallafu, sannan kuma akwai al-mukallifu bihi. Akwai al-mukallif, akwai al-mukallif, akwai al-mukallafu, kuma akwai al-mukallafu bihi. Al-mukallifu, wanda yake dorawa ya ce ayi, shine Allah subhanahu wataala. Ko kun baita? Wanda shi ne ya ce mu yi sallah, haka ne, mu yi azumi, mu yi fitar da zakka, mu je aikin hajji, mu yi ma uwaye biyayya, mu sada zumunta. Duka wannan shine huwa alladhi yukallaf. Shi Allah shine ke dorawa ya ce ayi kaza. Sannan kuma shi Allah shine ke cewa a bari, a bar sata, a bar shan giya, a bar zina, a bar caca, a bar kuntata ma iyaye, a bar munana wa makota da makamantan abin da shi Allah ya hana. To sai kuma abu na biyu shine al-mukallafu, wanda aka dorawa shari'a, wanda aka dora ma aikin. To waye aka dorawa aikin? Mutum ba zai zama to al-mukallaf, inji malamai, sai in ya cika sharadi guda biyu. Ash-shartul awwal an yakuna balighan, dole sai ya zama to baligi. Sannan kuma al-aqil, mai hankali. Wannan shine al-mukallaf, huwa al-balighu al-aqil. Duk mutum wanda ya balaga mai hankali, to sunan shi mukallaf. Umarnin Allah ya hau a kansa, kuma hanin Allah ya hau a kansa, duk inda yake ko a duniya. Wanda wannan wata mas'ala ce kuma ta malamai, shin hatta kafirai su ma ana kiransu da ana dora, ana tunanin cewa an dora musu taklifi? Za mu zo mu gani. To sai shurut. Shurutukin taklif na da sharuɗa guda biyar. Ash-shartul awwal al-bulugh. Ba a cewa mutum ya zama to mukallaf sai ya zama to baligi. To kuma balaga shine mutum ya kai shekara 15. Duk ɗan namijin da ya kai shekara 15, to ya zan baligi. Haramun ne ya shiga gidanka kai tsaye matarka ba ta da hijabi. Jama'a, kun fahimta? Duk wanda ya kai shekara 15 cikin ɗa namiji ko mace, to wannan mutum baligi ne, ya zan baligi. Hanya ta gane balaga ta biyu shine mutum gashin mara ko na hamata su fitar masa. Idan mutum ko da bai kai shekara 15 ba, ya wayi garin cewa yana da gashin mara ya fito masa ko na hamata, to alamatun min alamatil bulugh. Abu na uku shine dinga mafalki. Daga lokacin da yaro ya fara mafalkin yana saduwa da mace, ko da bai kai shekara 15 ba, to ya balaga. To ana ƙara abu guda biyu akai akan na namiji bisa da mace, sai zaman to mace na da sharaɗin balaga guda biyar. Abu na huɗu akan mata, tunda wannan ukun mushtarika bainar rijali wan nisa, sun haɗu tsakanin maza da mata. Mace da ta shekara 15 ta balaga, da ta gashin mara ko na hamata ya fito mata ta balaga, sannan kuma da ta fara mafalkin namiji yana saduwa da ita ta balaga. To kuma sai ƙarin akan abu guda biyu da su mata suka kaidaitar da suka abin nan takaita da su ban da maza, su ne cewa abu na biyu, Jinin haila. Daga lokacin da yariya ta fara yin jinin haila, ko bata kai shekara 15, ta balaga. Jama'a, mun fahimta? Domin jinin haila alama ce min alamatil bulugh, muna nuna cewa mace ta iya ɗaukar ciki. Daga lokacin da yariya ta fara jinin haila, to a ɗabi'a da Allah ya halicce ta a kai, to za ta iya ɗaukar jinjiri a cikin cikinta. Abu na biyar gun mata shine mama, nonuwa su fito a gabanta, ta balaga. To duk wanda wannan ya cika wa'annan sharuɗan ya zama al-mukallaf. Allah ya ɗora masa al'amari na me da shari'a. Duk wani umarnin Allah wajibi ne ya aiwatar, hanin Allah kuma wajibi ne ya haɗu da shi. Abu na biyu cikin shurut shine al-aql. Labudda an yakuna al-insanu aqil, labudda an yakuna al-insan aqila. Dole mutum ya zamanto mai hankali, wanda kakin ya zamanto mukallaf dole sai akwai hankali, domin shi mahaukaci wannan shari'ar ba ta hau a kansa ba, kamar da tabbata cewa rufi'atil aqlamu an thalasi. Kaga shi mahaukaci ba a tambayar sai yayi sallah ko bai sallah ba, wajibi ba ne sallah. In ya je oho, in bai ma oho, shi baya cikin wanda Allah ya dorawa, saboda sharadin shine zamanto akwai hankali wanda kuma yana fahimta, al-aql wal fahm. To a nan ne aka ce, idan aka ce al-aql, to an kore mahaukaci a ciki, amma al-fahm kuma an kore wanda yake ƙaramin yaro. Ga mutum ne yana da hankali amma kuma baya fahimta, baya bambance abubuwan, to ba a ci masa mukallaf, saboda bai iya mai, la yumayyiz, la yastati at-tamyiz. In bai iya bambanta abubuwan, to bai zamanto mukallaf ba. Abu na uku shine al-qudratu ala al-imtithal, ya zamanto mutum na da hali da dama na yayi abun da Allah ya dora masa. To sai zamanto abun ya zamanto shurutu taklif kenan. Wannan abun ya wajiba, duk abun da Allah ya ce kai, in har zaka iya yin sa, to wannan abun wajibi ne akan ka. Yanzu ka kalla da Allah ya ce mu yi azumi, kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah ya ce mu yi azumi ko? To sai Allah ya ware wasu mutanen da su ba sa da kudura ta yin azumin. Su ne mutane guda uku. Mutanen farin, wanda tsufa yawa, shekaru suka yi wa aiki, tsufa suka ja a rayuwarsa, wanda har ta kai ya manyanta ƙwarai da bai iya yin azumi. Na biyu, mara lafiya wanda baya iya yin azumi, wanda in yayi azumin zai iya cutuwa. Na uku tace mace mai jinin haila ko mai jinin biki. Wayannan mutum guda uku su ne shari'a aka bai wa dama su sha azumi. Kaga ashe a cikin Ramadana yin azumi wajibi ne, amma mutum guda uku kuma Allah ya dage musu wannan shari'ar. Sai aka ce su su bari, su wancan za su ciyar, wayansu kuma wasu za su yi qada'i, za su rama wannan azumin. Kaga akwai buƙatar imtithal, al-qudratu ala imtithal, mutun ya zamanto yana iya yin wannan abun. Abu na huɗu shine al-ilmu bit-taklif, ka san abin da aka ce maka kai. Ashe akwai buƙatar mutun ya koma makaranta ya san me Allah ya ce yayi. Akwai buƙatar ka san me Allah ya wajabta maka. Allah ya wajabta muna ababe guda, in ka haɗe gaba ɗaya shari'ar, guda tara. Abubuwa guda tara Allah ya haɗa muna na abin da ya shafi alaƙar mu da shi, kuma sai ya zananta mana wasu ababe suke da alaƙa kuma da mutane. Abin da Allah ya shar'anta mana na fari, shahadatai, ka shirya cewa ba wanda ya kamata a bautawa ya cancanta da wannan bautar sai Allah, kuma ka yarda 100% ko 1000% Annabi Muhammad bawa ne na Allah kuma ɗan aikin Allah ne. Ka tsayar da sallah, kai bayar da zakkar dukiya yanka in ka da dukiya, sannan kuma ka azumci watan Ramadana, ka je aikin haji, sannan kuma ka yarda cewa shi Allah shine ke rayawa, shi ke kashewa, shi Allah shi ke daga mutane ya saukar da su, kuma ka yi imani da mala'ikun Allah cewa bayi ne na Allah ba 'ya'ya ba, sannan kuma ka yi imani da manzannin Allah, ka yi imani da littattafan Allah, sannan kuma mutum ya yi imani da ranar tashin alkiyama da kuma kaddara ta alkhairi ko ta shari. Wa'annan abu guda 11 su ne abin da Allah ya wajabta muna. Duk abin da zai biyo baya to kuma laysal birru an tuwallu wujuhakum, tayi mana bayanin sa, walakin albirra man amana billahi mun ila sai ce wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin. Kaga nan ana bayanin ihsani ne, duk dangin kyautatawa an kare, waye kamata a kyautatawa, duk Allah ya yi bayani.
To wannan shine iya abin da ya kamata mutum ya san, duk abin da Allah ya umarce sa, sannan kuma ka san abin da shi Allah ya hana ka. To mutum bai fahimtar wannan sai yayi karatu, dole sai ka je ka zauna gaban malamai. Anan ne al-Imam al-Qurtubi alaihi rahmatullahi ta'ala ya kawo ta mas'ala, ya ce malamai mutane da dama magabata sun yi saɓani fi jawaz taklif man la yutiqu fi al-ahkam allati hiya fi ad-dunya بعد اتفاقهم على أنه ليس واقعا في الشرع. Cewa duk wani abu da Allah zai ce wa mutum yayi, to Allah ya san ka iya yi. To kuma sun yi saɓani akan cewa wai shin idan aka zo akan abin da mutum baya iya yi a rayuwa, akwai abin da za a waye gari baka iya yin sa. To wannan mas'alar sun tattauna, shin akwai abin da Allah ya ce mutum ya wanda baya iya yi? Sai suka ce ba wani abu da Allah ya ce mu yi wanda Allah ya san ba za mu iya yin shi ba. Duk wani abu da kaji Allah ya ce a farlanta, yanzu da Allah ya ce a yi sallah guda biyar, Allah ya san akwai wanda sai an tashi kiyama wallahi ba sa wasa da ita. Da Allah ya ce a yi azumi, Allah ya san akwai wanda wata ɗaya, kaji ba sai wata ɗaya za su iya yi. Da Allah ya ce a bayar da zakka, Allah ya sa akwai za su iya fitar da ita ne. Da Allah ya ce a je aikin haji, Allah ya san akwai wanda za su iya. Dan annabi Adam kowa zai iya. Ina ba ta mu fahimta. Ba wani abu da Allah ya ce mu yi wanda Allah ya san ba ma iyawa, domin Allah yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. To Allah ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Anan ƙarƙashin wannan, a wannan wurin su al-ahkamu taklifiyya da malaman fiqh, usul fiqh suka zaƙulo a cikin Alqur'ani da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sun tattara abu guda biyar ne. Idan aka ce la yukallifu Allahu nafsan, wannan taklifin bai huce abu guda biyar, bai huce abu guda biyar. Abu na farin koi kasance alwajib, abu ne wanda tilas ne dole kai. Cikin abin da aka ce kai, to abubuwan ba komi ba ne yake tilas dole wajibi kai. Akwai abin da yake tilas ne wajibi dole kai. To jama'a, miye alwajibu kinnan da take tilas? Masu ce alwajib ma talaba shari'u fi'luhu talban jazima, shine abin da ubangiji ya nema da ka aiwatar nema ta gaba cewa ba wasa akai. Fa yuthabu fa'iluhu imtithalan, in ka aiwatar da wannan abun za a baka lada domin kayi koyi, kayi aiki da abin da Allah ya ce kai, kai wa Allah da'a. Wa yastahiqu tarikuhu al-iqab, wanda kuma bai ba za a mai azaba. Abinda ubangiji ya nema ba wasa akai cewa dole a yi, sannan kuma in ka aiwatar za a baka lada, in kuma baka yi ba ka cancanci Allah ya maka azaba. To shine ake ce ma wajibi. Misali kamar sallah guda biyar, wajibi ne dole mutum ya sallah guda biyar imtithalan, domin faɗin Allah subhanahu wataala da Allah yake cewa hafizu ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin, da kuma ayoyi da dama da suke bayanin cewa an farlanta muna yin sallah. Ina batar mun fahimta. Kaga wannan sallah wajibi ce, ba wani malami a duniya da yake inkarin wujubi salati, cewa sallah dole ne kai. A matsayin ka na mutum baligi mai hankali, wajibi da kai sallah. In kai sallah to za a baka lada ta kai abin da Allah ya ce kai. In kuma baka yi ba, za a rubuta maka zinubi ta saboda ka bar abin da Allah ya ce ka bari. To alwajibat suna da yawa, kuma alwajibat sun kashi kashi kashi. Akwai alwajibat cikin da shi muttasi' ne, kuma akwai mudayyaq. Akwai wajib ne muttasi' wanda an yalwata sa, akwai wajib kuma mudayyaq, sannan kuma akwai wajibu aini, kuma akwai wajibu fardi. Akwai wajibin da shi wajibi ne akan ka yake dole kai. Yanzu misali, sallan nan fardu ainin ce ko fardu ainin ce, ba za ka zauna ba da ka ce saboda tsabar soyayyarka da matarka, kuna soyayya, ka ce ta yau gimbiya ki zauna zai miki sallar azhar tayi. In kai wata sallah za a bata lada. Kaga ita aka ce ta yi wannan sallar ko ita wani bai doke ma wani abin da yake fardu ainin. Ya ga ce fardu aini, abin da wani bai doke ma wani, abin da ba yadda za a yi ka doke ma wani shi, to wannan fardu ainin ne kenan. Kun fahimta? Ba yadda za a yi. Ai ko aikin hajji da aka ce akwai alhajju anil ghair, akwai alhajju anil ghair, wanda wannan hajjin masu ce daga cikin sharaɗin sa bai halitta mutun ya je yayi aikin hajji matuƙar shi ba yayi ma wani aikin hajji, Matuƙar shi ba ya aikin hajjin ba ne. Ko kuma ta saboda abin da kai baka sauke ba, to ba za ka sauke wani kansa ba, za ka sauke wani ba. Kuma in har yana raye, in har mutum yana raye, ko kuma a'a baya da lafiya, amma kuma ana sa tsammanin cewa nan gaba zai iya warkewa, to bai halitta a je a yi masa aikin hajji. Eh, bai halitta. In har mutum yana raye kuma ana sa ran cewa nan gaba zai iya ya warke nan gaba, idan mutum ya tsuwa bai iya yi, to wannan za a yi masa. Amma in tsuwa wannan, in mutum ya tsufa za a iya masa. Amma in mutum yana raye, rashin lafiya ne, sai aka ce bari a je a yi masa, to wannan bai halitta matuƙar ba an sa an fidda rai game da ta tashin sa ba ne. Ina fatar mun fahimta. Wannan shine shurutikin, saboda shi aikin hajji fardu ainin ne. To kuma akwai abun da yake ba fardu ainin ba ne, ba farilla bace ta kololuwa, a fardu kifaya ne, wanda idza qama bihi al-ba'd saqata 'anil baqin. In wasu suka yi, to wasu ba dole sai sun yi ba. Misali, sai a ce ɗaya daga cikin musulmi ya rasu, zuwa jana'iza a yi masa wanka, a yi masa sallah wajibi ne. Ga wani aikin alkhairi da al'ummar mu suke wasa a kai. Mu fa yanzu arama rasuwa, in ba ka san wanda ya rasu ba, ko kana da zumunta ko alaka abota ta kasuwanci ko ta wani abu da wanda aka yi wa rasuwan, to ba ma zuwa. Shi kuma alhali zuwa jana'iza wajibi ne. Eh, haƙƙi ne na musulmi a kanka. Ya tabbata a hadisin Annabi Muhammad cewa haqqul muslimi ala muslim sittun, haƙƙin musulmi akan musulmi guda shida ne, daga ciki ittiba'ul janaiz. In musulmi ya mutu, kaje ka raka gawarsa. Rakiyar gawa wajibi ne akan dukkanin musulmi in har ka samu labarin cewa musulmi ya rasu, amma ba wajibi ba ne na dole tilas, fardu kifaya ne. Idza qama bihi al-ba'du saqata anil baqin. In har aka samu sun tai su arama sun tai, to mu ba mutu sai mu zauna, sai mu kula da su ayyuka. Ko kuma ta e ba ta duka kowa shi liƙe shago sai a tafi, a wasu su tafi, wasu su tsaya ne. Ko kuma ta misalin kamar koyo karatun tajwidi, in karatun tajwidi wajibi ne, wajibi ne, amma alal kifaya. Karatun nahwu wajibi ne alal kifaya, saboda ba yadda za a fahimci Qur'anin in ba wani suka san nahawun, ba yadda za a rera Qur'anin da kyawu in ba a karanta tajwidin ba. To idan ya zama to gari duka, sai a ce garin nan gaba ɗaya ba wanda ya san tajwidi, duk mu sabon Allah, saboda mun bar wajibi wanda ke fardu aini, kuma za a rubuta mana zinubi. Amma in akwai wasu da aka keɓance su koya, to bai zan dole ba kai sai ka koya, saboda fardu ne alal kifaya. Ina fatar mun fahimta. To kuma sai wata ka'ida gun malaman usulu: malam yutimmul wajibu illa bihi, to fa huwa wajibun. Duk abunda ba za ka iya tsaye da wajibi sai da wannan abun ba, to shi ma zan wajibi. Akwai abun da ba wajibi ba ne, amma wajibi bai yiwa sai da wannan abun, to wannan abun wajibi ne. Misali, arwalla. Ana yin sallah ba arwalla? Kaga yin arwalla baya wajibi ne. Me yasa ya zama to wajibi? Saboda kasancewar ba a yin sallah babu arwalla. Daga malam yutimmul wajibu illa bihi, duk abunda wajibinka baya cika sai da wannan abun, to shi ma wajibi ne, ya zan dole kai. Misali yanzu tafiya aikin hajji, ana tafiya aikin hajji babu jirgi, babu kuɗin jirgi. Kaga ashe yin visa da passport wajibi ne, yana cikin wajibat na aikin hajji. Dole in ba shi aikin hajjin bai yi ba, ba ka iya zuwa Saudiya. To duk abinda baka samun dama ka cimma ka yi abinda Allah ya ce ka yi na dole sai da wannan abun, to shi ma wannan abun ya zamanto wajibi. Allah ya dace da mu. Sai abu na biyu shine al-mandub. Miye mandubi? Shine ake cewa mustahabbi gun malaman fiqh, amma gun malaman usul suna cewa al-mandub. To me ma'anar al-mandub? So ce shine duk abinda Ubangiji ya nema da ka aiwatar, amma ba a tilasta maka ba, ba a ce dole ba. In kai za a baka ladan saboda kayi abin da Allah ya ce kai, in kuma baka yi ba, to kuma ba za a baka zunubi ba, ba za a rubuta maka zunubi ba. Abin da Allah ya ce kai, amma wannan abun ba a tilasta ka dole kai ba, sai dai in kai akwai lada, in kuma baka yi ba baka da zunubi. Misalin mi? Misalin aswaki. Aswaki daga cikin sunnar Manzon Allah, baya wasa da ita aran ma. Wannan mutanen yanzu ba ma yin aswaki. Yana cikin sun mandubi ne, mustahabbi ne. Ko kun fahimta? Mandubi ne yin aswaki, mandubi ne. Sunan rawatib mandubati ne, suna cikin mandubat. Mutum ya sunan rawatib, ka shigo masallaci da azhar, kayi raka'a guda huɗu, bayan azhar kayi biyu, bayan magariba kayi biyu, bayan isha'i kayi biyu.
Wani a cikin mandubat, mandubi ne, ba wajibi ba ne. In kai za a baka lada saboda kayi koyi da annabin Allah, amma dan baka yi ba, ba wani laifi da kai wa Allah subhanahu wataala, amma an ce ka aiwatar. Ko kun fahimta? Sallar duha ta cikin mustahabbat, ba wajibi bace, an kai za a baka lada. Tahiyatul masjid in kai za a baka lada, in baka yi ba to sai dai a nan malamai suka ce idan aka ce ga wani abu da manzon Allah ya ce a aiwatar, sai ka ce ka ƙi saboda kai baka ga dacewar yin abun ba, to kai wa Allah zai za a baka zunubi bisa rashin yin wannan abun. To shi ma wata ƙa'ida ce ta malamai, malam yatimmul mandubu illa bihi fa huwa mandubun. Duk abun da mutum ba zai kai da cimma mustahabi sai da shi ba, to da haka wannan abun mustahabi ne. Misali, muka ce aswaki mandubi ne ko? Kaga zaka samun kuɗin sayan aswakin ma menene? Mandubi ne. Eh, ba wajibi ba ne, mandubi yana cikin mandubat. To sai abu na uku shine kuma al-haram ko al-muharram, abin da yake haramun. To me haramun? Shi da abin da Ubangiji ya nema da ka bari kai tsaye, aka tsananta akai kawai ka bar shi kawai. In ka bar shi kuma za a baka lada, in ka bari za a baka lada, in kuma ka aiwatar za a baka zunubi. To wannan shine haramun. Duk abin da aka nema aka tsoratar da kai kakkai, kai tsaye aka hana ka, to wannan abin sunan shi haramun. In ka aiwatar, in baka yi ba, za a baka ladar barin da kai, in kuma ka aiwatar za a rubuta maka zunubi. Misali, kamar shan giya. Kaga shan giya haramun ne, saboda Qur'ani ya tabbatar da wannan ko, innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu. Allah ce fajtanibuhu, ku nisanci shan giya. Kaga Allah ya hana, Allah ya hana. To in ga giya aka kawo maka, sai ka kalla, sai kai murmushi, baka sha ba, to za a baka ladar barin shan da kai. Kayi aikin Allah a nan. Eh, kayi aikin. In ko ka sha, za a rubuta maka zirbin saboda kayi abin da Allah ya ce ka bari sai ka aiwatar. Kamar ƙarya haramun ce, kamar zina haramun ce, kamar caca haramun ne, kamar giba haramun ne, annamimanci haramun ne. Allah ya raba mu da waɗannan ababen baki ɗaya. To sai kuma abu na gaba, na uku, na huɗu, shine al-makruh. To me ma'anar makruh? Makruhi shine abin da aka nemi da mutun ya bari, amma ba a tilasta cewa ka bar shi ba duka duka. Sai dai in ka bar sa za a baka lada ta kai koyi da abin da Allah yake so, in kuma kai baka da zunubi akai. Ko mun baita? In kai baka da zunubi, ba za a baka zunubi ba, an kyamace yin wannan abun. Amma in ka bar sa za a baka lada, amma in kai kuma babu zunubi akai, za a baka ladar bari an ce ka bari. To ku bani misali yanzu abin da yake makaruhi. Misali, sha daga tsaye. Ya tabbata a hadisin shugaban halitta sallallahu cewa la yashrabanna ahadun minkum qa'im, kadda yanku ya sha abun shansa daga tsaye. Misali, ci da hannun hagu ba haramun ba ne fa, makaruhi ne, ba haramun ba ne, makaruhi ne. In ka ki ci da hannun hagu za a baka lada saboda kayi abin da suke sunnar annabi, amma dan kafi ba wani zunubi da za a rubuta maka. Idan mutum ya zauna ya sha ruwa, saboda annabi ya ce kada a sha a tsaye, za a rubuta masa ladar shan da yayi a zaune, yayi koyi da annabi, amma dan ka sha a tsaye babu zunubin za a rubuta maka. Wannan shine makaruhi. Mun fahimci karatun ko? To sai abu na ƙarshe shine al-mubahu. To mi al-mubah? Ba suka ce al-mubah shine abin da ba a nema da kai ba ko kuma ka bar shi, ba a ce kai ba ko ka kai. Dan kai baka da lada, baka da zunubi, dan baka yi baka da lada, baka da zunubi. Abinda ba a nema a cewa kai wannan abun ko kuma ka bar shi, in ka aiwatar da shi ba za a baka lada ba, in kuma ka bar shi ba za a baka lada ba. Misalin karin sahiya, cin abinci mubahi ne. Yanzu in ka ci abincin karin sahiya, lada nawa za a rubuta maka? Ko ɗaya. In baka ci ba, lada nawa za a rubuta maka? Ko ɗaya. In ka kwanta kai kwana, lada nawa za a rubuta maka? Ko ɗai. In baka yi kwanan ba, lada za a rubuta maka? Ko ɗaya. Wannan yana cikin babil mubahat. Ko kun fahimta?
Dan ka ci wake, lada za a rubuta maka? Babu lada akai dan ka ci wake, ba bambanci. Wannan shi ne mubahi. To mu dawo karatu. Allah ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Anan ina so mu riƙe wa'annan abubuwan guda biyar, jama'a. Kun ga alwajibu, almandubu, da alharamu, da almakruhu, da almubahu. Wannan ya kamata duk musulmi ya san su. Kakka zauna baka san su ba. Ka san miye wajibat, abin da Allah ya dora maka, wanda in kai za a baka lada, saboda ka ta ƙoƙarin yin wannan abun. Kuma in ka bar sa za a rubuta maka zunubi, saboda kakka bari a rubuta maka zunubi. Ka san miye mandubi, saboda ka aiwatar da shi ka samu ladan, dan ka basa bai cutar da kai. Ka san miye haramun, wanda abin da in ka bar sa za a rubuta maka lada, amma in kai za a rubuta maka zunubi. Ka san abin da yake mandubi, wanda in kai za a baka lada, in kuma baka yi ba baka da zunubi. Kuma ka san abin da yake mubahi, wanda shi ba lada ciki, babu zunubi a cikin wa'annan ababe. Jama'a, mun fahimci karatun ko? Kamar yin karatu da wannan kayan, wannan microphone da wannan salula, duka wannan mubahi ne. Wanda cikin za mu sashi wajibi ne ko mandubi ko haramun ne ko makaruhi ko kuma mubahi? Na'am. Karatu da mutun ya zauna yayi karatu a sa masa kamera ko a doka ko kuma a zauna saman tabul da kujera, wannan miya yana cikin wani babi? Babi na ƙarshe, mubahi ne. Dan kai karatu in saman etaji kai karatu, babu wata ladar da za a baka na ka hawo etaji, sai dai za a baka ladar karatun. Ko kun baita? Kamar da idan mutum ka ci cikin kwano, wanda wani ya ci cikin asset, da wanda ya ci a cikin abinci cikin kwanon jika 10, da wanda ya ci cikin kwanon dala 40, duk sunan su ci dai, babu lada a kai. Ina ba ta mun fahimci karatun. To wannan abun ya kamata kowa ya san su. Ka san wa'annan abun zai taimaka maka a rayuwa. Allah ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. To jama'a, miye annafsu? Kalmar annafsu a Qur'ani, inji malamai suka ce ta zo a cikin Alqur'ani a wurare da dama. Kalmar annafsu da ire-irenta da aka ce me yake da suna, ire-iren kalmar lafazin annafsu da wasu ke mushtaqatiha, masu ke kawa da ita, sun zo a Qur'ani so 292 a rama. So 292 Allah yana bayanin annafsu a Qur'ani. Amma ba za mu kawo su waje ka jama'a, sai dai mu ɗauki ma'anar miye Qur'ani ya zo da ma'anar annafsu. Idan aka ce annafsu a gun malamai na abun nan na Larabci, sun yi ƙoƙarin fassara annafsu akan ma'anoni da dama. Suna nuhin rayu, ana nuhin annafsu a ce ar-ruh, ko kuma a ce aljasad, ko a ce addam a yare na Larabci. Annafsu to muna nu fassarawa da rayuwa, amma bari mu ji yaren Qur'ani da mi Qur'ani ya fassara annafsu, kuma me ake nihi da annafsu a nan, wanda ku za ku yi bayani, ba za ni zai yi bayani ba. Kalmar farin ta annafsu ta zo da ma'ana ta ahlul imani wa shari'a wa ikhwatu din. Ta zo da ma'ana ta ma'abuta imani da riko da shari'a da ƴan uwa na addini. Ana kawo kalmar annafsu a Qur'ani ana nihin ƴan uwa na imani, ƴan uwa na addini, ƴan uwa na shari'a. Ya za mu gane wannan? Suka ce ku koma cikin Alƙur'ani mai girma a tarihin ko labarin Hadisatul Ifki da aka wa Aisha ƙarya. Ubangiji da ya zo tsarkake Aisha matar ma'aiki, to Allah ya faɗi, yayi amfani da wannan lafazin, ana nihin ƴan uwa na imani. Allah ya ce laula id sami'tumuhu dhanna almu'minuna ay dhanna almu'minina wal mu'minati bi anfusihim khaira. Allah ya ce laula id sami'tumuhu, me yasa lokacin da kuka ji wannan abun, ai kamata yayi lokacin da kuka ji labarin an dangana kiran ƙarya da matar annabin rahama, to Allah ce dhannal mu'minina wal mu'minati bi anfusihim khaira. Kamata ya ce masu imani sun yi kyakkyawan zato bi anfusihim, ai bi ahlil imani wal ukhwata wal ikhwa fi din, ɗan uwa na imani, ba kawunan su ba ke ni fadan, a'a, bi anfusihim ai bi ahlil imani. Tunda ai an san matar annabi mai imani ce ko jama'a, kuma ta fi kowa kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah fi kowa kaunarta, yafi kowa, yafi son ta akan kowa. An tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai manzon Allah wa kafi ƙauna? Sai ya ce Aisha. Aka ce cikin maza? Ya ce Abuha, babanta.
Eh, babanta. Annabi sallallahu yana ji da Aisha. Daga cikin khususiyatakin Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, in ji malamai, duka matan Annabi suka rayu a gida guda guda taran nan, ba matar da mala'ika ya taka ya shiga ɗakin ta sai Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Ita kadai ce mala'ika ya zo. Akwai lokacin da tana dan Annabi yana kwance a kafafunta, ta dan jaye zananta yana kwance a kai. Mala'ika zai shigo, sai yake neman izinin zai shiga. Annabin Allah ya ce wa Aisha ta gyara ta shirya, ga dan aikin Allah zai shigo. Ko kuma ci karatun? To sai Allah ya ce laula iz sami'tumuhu dhanna almu'minina wal mu'minati bi anfusihim khaira. Dan mi da kaji an ce ga abun da ta yi cewa kaza da kaza, Allah ce me yasa ba ku yi zaton alkhairi wa mutum mai imani ba? Yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi suke cewa dhannu bil mu'minina khaira, ka dinga wa dan uwanka musulmi zaton alkhairi, wanda wannan abun ne yayi karanci a cikin mu. Allah ya gyara zakatan mu. Mun ji ma'anar anfus, annafsu a nan ko? Kaga an kata a jam'i anfus, bi anfusihim. Kaga mufradikin shi shine annafsu, jam'u kuma shine al-anfus. Ina fatar mun fahimta. Na biyu, ma'ana ta biyu arama, yu'tabar anha anil insan, ana nihin mutum. So tari Allah yana kawo kalmar annafsu, Allah yana nihin iman mutum da kansa. Alqur'ani yake cewa wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a. Allah ya ce ku tsoraci wani wuni da wata rayuwa bata, wani mutum baya amfanin wani mutum da wani abu, ba wani mutum da zai amfanar da wani a ranar tashin alkiyama. To Allah ce ku kiyayi wannan wuni. Kaga wattaqu yawman la tajzi nafsun, ai ana nihin al-insan, ba wani mutum da zai amfanar da mutum a wannan ranar. Mun bayyana kalmar annafsu a nan ta ƙara maimaita a cikin Alqur'ani. Allah ce wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafsi, duk wanda ya kashe mutum shi ma a kashe sa. Annan nafsa ai anna man qatala insanan fayuqtal bi insani, in ka kashe mutum sai a kashe ka. Ko kun baita? Kaga annafsu nan ana nihin mi? Ana nihin mutum. To sai ma'ana ta uku kuma da Qur'ani ya zo da ita, ana kawo annafsu ana nihin Annabi Adam. Eh, harama annafsu yana nihin Annabi Adam. Ku ji Alqur'ani farkon Suratul Nisa'i, Allah yake cewa alladhi khalaqakum min nafsin wahida ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum, ba ta ba, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa واتقوا الله الذي تساءلون كتساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الناس, الله ياكم متاني, اتقوا ربكم, كتورتي أبنججنكم. سيتي الذي خلقكم من نفس واحد، min nafsin wahida, wanda ya halicce ku daga rayuwa, daga mutum guda ɗaya. Waye mutum kinan? Shine Annabi Adam. Ai alladhi khalaqakum min Adam, wanda ya halicce ku daga Annabi Adam. Kaga annafsu nan wa ake ni da shi? Adam. Saboda in baka fahimci Qur'ani ba sai ka je ka taimai hawan kawura kana fassara Qur'ani ba yadda kamata ka fassara sa ba. Kuma haka Allah ya faɗa a Suratul An'am daidai ayat 98, ya ce wa huwa alladhi ansha'akum min nafsin wahida. Shi Allah shine wanda ya ƙaga ku, ya samar da ku daga rayuwa, daga mutum guda ɗaya, shine Annabi Adam. Dukkanin mu nan ɗaya Annabi Adam ne arama. Da mutanen Niger da mutanen Ghana da mutanen Togo duka ɗiyan Annabi Adam ne, daga shi ne Allah ya halicce mu gaba ɗaya. To ma'ana ta huɗu ta annafsu ana nihin ar-ruhu, rayuwa, ruhi na mutum. Qur'ani yana zawa da kalmar annafsu amma yana nihin ar-ruhu. Al'an'am Allah ya tabbatar da wannan. Allah ce wal mala'ikatu basitu aydihim akhriju anfusakum. Kafirai Allah ce walau tara idhil mujrimuna fi ghamaratil maut ne ko wal mala'ikatu basitu aydiyahum. Allah ce ina ma a ce kaga mujrimai masu laifi ɗan ta'adda wani ba su bi Allah subhanahu wa ta'ala suka kauce wa sunnar annabin Allah, idan suna cikin dimamin mutuwa, sai Allah ce ga mala'iku a tare da su, basitu aidihim, sun shimfida furafukansu suna cewa akhriju anfusakum, ku fitar da rayukanku. Mala'ika zai ce wa kafiri ya fito da rayuwarsa ya ba da, ya bai wa mala'ika. Kaga annasu na nihin mi? Ana nihin ruhi na dan Annabi Adam. Ina fatar mun fahimta.
Haka a cikin Zumar ma Allah ya tabbatar da wannan. Allah ya ce Allahu yatawaffal anfus hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Allahu yatawaffal anfus, Allah shine wanda yake karɓe rayuka. Annafsu nan ana nihin mi? Ana nihin rayuwa. Ko kun fahimta? Masha Allah. Ma'ana ta nawa? Ta biyar. Ana nihin annafsu kuma ana nihin zatin Allah subhanahu wataala. Allah zai kawo annafsu kuma yana nihin zatinsa. Makaranta Alqur'ani mai girma, Ubangiji ke cewa a Ali Imran, wa yuhadhdhirukumullahu nafsa, wa yuhadhdhirukumullahu nafsahu, Allah yana tsoratar da ku game da kansa. Kaga nafsa wa ake ni a nan? Ana nihin Allah subhanahu wataala. Jama'a, wai mun fahimta? Allah ya sa muna gane karatun. Wa yuhadhdhirukumullahu nafsahu, Allah yana tsoratar da ku karan kansa. Kaga annafsu bi ma'ana zatin Allah subhanahu wata'ala. To kuma ana wani lokacin Allah zai kawo annafsu a Qur'ani ana nihin alba'du, sashen wasu abu, sashen wasu mutane. Ku dibi Alqur'ani mai girma, Allah ya ce fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum, ay faqtulu ba'dakum ba'da, sashen ku ya kashe sashen ku. Ba ku kashe kawunan ku ba, faqtulu anfusakum ay faqtulu ba'dakum, ku kashe sashe daga cikin ku. Ba ana ne ku kashe kawunan ku ba, ku kashe wani sashi daga cikin mutanen. Kuma ana zawwa wani lokacin Allah ya kawo annafsu ana nihin nafsul insani zatahu, ran mutum gaba ɗaya. Allah ce walau anna katabna alaihim an iqtulu anfusakum, an iqtulu anfusakum ana nihin mutum da kansa. Ma'ana ta bakwai kenan ko? Sai ma'ana ta kusan ta ƙarshe, ta takwas, Allah yana kawo annafsu kuma ana nihin zuciya. Shi yasa wallahi jama'a, ko ba karanta Qur'ani ba, tadabburin Qur'ani ba, tadabburin Alqur'ani, ka ɗauki aya ɗaya kai tadabburin ta yafi ka sauke Alqur'ani baki da su 80. Ka ɗauki aya yanzu, ku dibi kalmar annafsu nan, mutane da dama ba su san me take ne ba Qur'ani. To ka ɗauki wannan kalmar ka hango ma'anar, ka shiga cikin birnin farfajiyar Qur'ani ka wataya, yafi ka karanta Alqur'ani tun daga farkon sa ƙarshe baka san ma'anarsa ba. Tadabburin ake buƙata jama'a. To Allah yana kawo annafsu kuma ana nihin alqalbu. Mu je nan kusa kusa, nan kusa kusa ma, Qaf. Allah ce walaqad khalaqnal insana, sai ce wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu. Allah ce haƙiƙa mu muka halicci dan annabi Adam. Ko akwai da halicci mutum? Akwai? To Allah ce mu muka halicci mutum, sai ce wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu, mun san abin da zuciyarsa take waswasi. Kaga annafsu nan ana nihin mi? Ana nihin zuciya, ba mutum ba. Ma'ana ta ƙarshe jama'a ta annafsu da Alƙur'ani ya kawo muna shine ma'ana ta al'indiyya, waje gu. Ya za mu gane wanda? Mu shiga Alƙur'ani mai girma. Kuma yake cewa a kissar annabi, subhanallah, annabi Isa, idan aka je alkiyama, Allah ya ce wa annabi sa anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min duni? Qala subhanaka la ilma lana. Ba haka take ba. A wa idh ina aramomi, hasbunallahu wa ni'mal wakeel. In kuntu qultuhu faqad alimta. Sai ce ta'lamu ma, garin nake so zo, ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik. Yace ta'lamu ma fi nafsi, Allah ka san abin da yake wajena, ba abin da yake zuciyata, a abin da yake guna. Wala a'lamu ma fi nafsik, Allah ban san abin da yake wajenka ba. Wannan shine ma'anar da malamai suka fassara a cikin Alqur'ani mai girma. To sai gaba ta ƙarshe a cikin kalmar annafsu jama'a, shine annafsu kashi uku ce. Annafsu rayuwa kashi uku ce. Akwai annafsul mutma'inna, annafsu almutma'inna, sannan kuma akwai annafsul lawwama. Ko kun bayyana? Annafsul mutma'inna tace wanda Allah zai ce wa Allah ya faɗa a cikin Alqur'ani, ya ayyatuha annafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Annafsul lawwama kuma tace wanda Allah ya faɗa, innan nafsa la'ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi, ko illa man rahima rabbi. To sannan kuma akwai annafsu wace ce ta uku? Guda uku Allah ya ka Qur'ani.
Akwai annafsul lawwama, akwai annafsul mutma'inna, akwai ta uku a cikin Alqur'ani. Bin nafsil lawwama, annafsul lawwama. Wanda ce annafsul guda ta uku kenan. Masha Allah. Kaga annafsul mutma'inna, sannan kuma annafsul al'amaratu bisu, sannan kuma annafsul lawwama. Wannan su ne guda uku da Allah subhanahu wataala ya kawo a cikin Alqur'ani. To sai Allah ya ce laha ma kasabat. Lokaci ya ce laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Yanzu mun fahimci la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai dora wa mutum sai abin da yake iya doka. Duk abin da kaga Allah ya ce ayi, to Allah ya san mun iya yi ne. Ayi wanka cikin subahin da jijibi a lokacin sanyi, Allah ya san yadda ya halice ka, Allah ya san ka iya. Haka ne? A tafi masallaci, Allah ya san ka iya. A tayi jihadi da al'umma, Allah ya san ka iya. Allah bai dora wa mutum akan abin da bai iyawa. Wannan shine fadar Allah subhanahu wataala a cikin suratul Hajj cewa millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimin min qabl wa fi hadha liyakuna rasulu alaykum shahida wa ma ja'ala alaykum fid din min haraj. Allah bai sanya kunci a cikin addini. Ba wani abu da aka ce kai wanda Allah ya ce kai ne dan ka kuntata. Idan kaga mutum yana wahala a rayuwa, to ya wuce inda Allah ya ce ya tsaya ne. Duk wanda ya wuce inda Allah ya ce ya tsaya, to sai ya wahala. Malai suka ce ku dibi tarihin Annabi Musa da Khidir, lokacin da ya zo yake cewa atina ghada'ana laqad laqina min safarina hadha nasaba. Suka ce sai da ya wuce inda Allah ya ce ya tsaya lokacin ya wahala, amma can baya bai wahala ba, can baya bai wahala ba. To Allah ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Mun fahimce ta? Duk abin da kaji Allah ya ce mu yi, Allah ce da mu zo wajen wa'azi, Allah ya san za mu iya zuwa ne, dan in ba mu zuwa ba za a iya yi ba. Sai ce laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Rayuwa abin da duk Allah subhanahu rayuwa Allah yake cewa laha ma kasabat, abin da ta aiwatar na alkhairi, to wannan abun amfanin abun yana komawa gare ta ne. Duk abin da ka aiwatar na alkhairi, amfaninsa yana komawa ne zuwa ga rayuwarka kai wanda ka aiwatar da wannan abun. Domin ya tabbata a hadisin Annabi Muhammad cewa masu imani, idan mutum musulmi ya mutu aka kai shi cikin kabari, to rayuwarsa ana sanya ta cikin aljanna tana jin daɗi. Kaga lahama ma kasabat, tun kafin a tashi kiyama zaka fara morewa wallahi. Tun kafin a tashi kiyama mutum zai fara morewa. Zaka laha ma kasabat, abin da ka aiwatar na alkhairi, to wannan abun rayuwar taka ce Allah zai amfara ta da wannan abun. Shi yasa Allah ce in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. In kun kyautata, Allah ya ce kanku ne kuka wa. Haka Allah yake cewa cikin Alqur'ani mai girma, wa allaysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Haka wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu 'inda Allah. Haka laha ma kasabat, amfanin abun da ka aiwatar na alkhairi, ladar tana dawowa akan kai ne. Kai za a kai aljanna a baka mace 70 guda da uku, ga gida fanka fanka meme. Duka gidan aljanna babu gidan haya wallahi. Eh, aljanna babu gidan haya wallahi, arma babu gidan haya, kuma babu mai rabin kare cikin aljanna. Babu wanda adda rabin kare. Eh, ba wanda adda rabin kare. Gida ne ardu has samawati wal ardi, Allah ya fada. Faɗin gidan girman sama da ƙasa, kuma kai kadai tilo, kai kadai. Kuma ga mata urban ataraba, ƴan mata tsala tsala, Allah ya tanada maka kai kadai dan uwa. Eh, kuma ga sunan Allah ya ce shekarun su guda da juna, kuma ga sunan ba su tsoho ba. Sannan kuma ba sa huce ganin, ba sa kallon wani namiji wanda ba su ba. Bambancin matan aljanna da na duniya, ita matar aljanna ba taɓa kallon ɗan namiji da ba mijinta ba. Eh, ita iya kallanta bakinka take tsayawa, ba ta wucewa. Amma na duniya fa, yanzu ba tana gidanka tana soyayya da wani, ba ka ba ne. Abin da tana gidan wani, tana akwai, tana nan tana su ta kashe adminta dan ta aure wani. Suna nan bila adadin, Allah ya shirye mu da su baki ɗaya. Sai Allah ce wa alaiha maktasabat, kuma abin da ta aiwatar, abin da mutum ya aiwatar na laifin shi ma na zinubi, to Allah ce za a dora a kansa. Shi laifi dora wa mutum ake, domin duk wanda ya zo alkiyama zai zo da kayansa ne a jiki guda. Duk wanda ya zo kiyama jama'a, idan mutum ya zo alkiyama, to.
To zaka zo da kayanka da kowa zai ɗauki, yahmiluna awzarahum yawmal qiyamati kamila ko kamilatan yawmal qiyama, za su ɗauki ayyukan su cikakku a ranar tashin alkiyama. Da wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unqi wa nukhrij lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Almuhimu dai kowa zai zo da aikinsa, shi aikin zunubi ɗauko shi ake yi, amma lada tana wajen wa? Tana wajen Allah subhanahu wataala. Amma zunubinka, zunubin duk wanda ya zunubi zai ɗauko kayansa ne ya je da shi gaban Allah subhanahu wataala. Wani ba zunubin sa girman masallacin nan, wallahi girman masallacin nan, ai to ai shi da shi ma dan ƙarami ne. Akwai wanda zunubin shi ya hita wa girma, wallahi akwai wanda zunubin sa ya fita wa girma, kuma wallahi sai ya ɗauko sa gaban Allah, sai ya zo da shi. Yahmiluna awzarahum kamilatan yawmal qiyama, zai ɗauko zunubin sa cikakke ya zo gaban Allah subhanahu wataala. Wani fa zunubin sa kamar Niger ne fa, zunubin sa ya kai Niger girma. Wani zunubin sa kuma kamar Africa ne, wani kuma Allah ɗaya ya san. Akwai mutanen da kawai su suna zawa sai dai Allah ya tura su jahannama kawai saboda tsabar zunubin, Allah ya kare mu. To kuma akan laha ma kasabat wa alaiha maktasabat ya kamata mu kwana. Sati mai zawa sai mu tashi rabbana, in dama ta samu, Allah ya taimake mu mun samu muna iya huce rabbana kin, sai mu kai la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Saboda kalmar rabbana, jama'a, kalma ce da za a ɗauki awa 5 ana ma'anarta, wallahi ana bayaninta da irin fa'idodi da khasa'is ɗinta da kuma irin amfaninta wa ɗan annabi Adam, da yadda annabawa suka nace suna amfani da ita. Kai in ka ji asrarikin da ke cikin rabbana, to baka ƙara wa yarda kai addu'a baka sa rabbana ba. Dan in ka bi cikin Qur'ani, ba wani annabi da ya roki Allah sai da kawo kalmar rabbana. Sati mai zawa za mu zo akan da karatun in Allah ya yarda. Muna ta fatan Allah subhanahu wataala ya sanya mu wanye lafiya. Abinda mun ka faɗa ya zamanto gaskiya, Allah ya ba mu lada. Kuskure, Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. In Allah ya kaddara, Suratul Baqara za mu mata darasi guda 100 cif cif insha Allah. Amma ba a rama sai an yi walima in haka. Ina Malam Jabir Abba? In aka yi da Baqara sai an yi walima in Allah ya yarda. E, ba a karanta Baqara haka nan a tashi haka nan. Ai ka san Baqara tana cikin, ba a karanta Baqara a tashi haka nan. To Allah ya ba mu albarkar karatu da karantawa, Allah ya ba mu albarkar tsayawa saurare, Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya sanya mu wanye lafiya. Muna ƙara addu'a wannan damanar, Allah ya kafe mu ta lafiya, Allah ya sa a ci amfanin ta lafiya, Allah ya ƙara mana lafiya da imani, Allah ya ƙara ikhlasi a cikin zukatanmu, Allah ya sa mu wanye lafiya, Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ƴan kasuwanmu Allah ya taimake mu da su baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.